ومقيلا. سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmai mahalarta wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Dobeli, garin Jimeta, Adamawa, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne azumin Ramadan 6 ga wata, hijiran manzon Allah shekara 1447. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala shi kare mana jagora cikin wannan karatu, wannan tafsiri na Alkur'ani a wannan wata mai albarka. Ina ƙara addu'a ga 'yan uwa da suke kulawa da marayu. Turan da muka fara wannan tafsiri, al'umma daga ko'ina, gwargwadon abin da Allah ya ba su, suna ƙoƙari a daɗaɗa a sanyaya wa marayu. Manzo Allah ya ce, ni da mai kulawa da maraya ka hataini fil janna, kusa muke cikin gidan aljanna. Allah ka samu mu kauci manzon Allah a gidan aljanna. Haka zai faru ne kuma in muka ƙara tausayawa marayun nan. Mu ma kanmu muna da wani buƙata a wurin Allah subhanahu wataala da muke son Allah ya biya mana. Babu abin da za ka yi ka samu taimakon Allah subhanahu wataala kamar ka yi aiki saboda Allah. Gina addini, taimakon addini yana cikin abin da Allah madaukakin sarki zai taimake ka. Don haka Qur'ani ma ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tansurullaha yansurkum. In kuka taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ya tabbatar da dugaduganku, ba za a iya yakan ku a ci nasara a kanku ba. Kana son taimakon Allah? Muna son taimakon Allah? To mu taimaki addinin Allah, mu taimaki bayin Allah. Ka duba ko laifi kai wa Allah, in ka yi wani laifi ko kafara na azumi kai, ka kwanta da matanka da gangan a watan azumin Ramadan, Kafaranka akwai ciyar da bayin Allah a ciki. In kana son Allah ya fushi, wato ka saba wa dokokinsa. In kuma ka tuba kai da dama, to sai ce ga abin da za ka yi, sai ya yafe maka. Kuma kar ka ji cewa to ina da shi, tunda ina da shi, ai don ciyar da miskinai guda 60 zan iya ciyarwa, bari in aure da ga dama. Ka mai da hankalinka da Allah. In ya ga dama sai ya ƙwace dukiyar, ya mai da kai talaka. Baka gani ba wani darasi da yake ya ishe mu aya, kuma duk muna kallo, 'yan siyasa su ma suna kallon aya. So da yawa yanzu muna shekaran zaɓe ko? Wanda daga wannan shekara watakila azumi mai zuwa ko kafin haka ko bayan azumin an sake zaɓen gwamnoni da shugaban ƙasa. To da yawa daga cikin 'yan siyasa ba su gane wani abu ba, shine yin abu saboda Allah da komawa ga Allah da neman taimakon Allah da tsayawa Allah, sai Allah ya taimake ka, sai ka ga ka ci zaɓen cikin sauƙi. Amma yanzu za ka ga wai dabaranka da wayonka, sai ka ga kai da kanka za ka ɗauko ɗan takara, ni ne gwamna zan gama, bari in kawo wanda nake so nake ƙauna, shi zai gace. Ka ɗauki kuɗi ka kashe mishi. A duniya ba wanda kake kallo zai rufa maka asiri sai shi. Ka manta Allah. Ku gaya min, gwamnoni nawa ne suka kawo masu gadon su aka shekara 4 suna shiri, aka gama lafiya lau, ba a wanye lafiya ba? Ah, to tun da na gaba ko wanda suka wuce ba su wanye lafiya ba, kai ya zaka kai wanye lafiya? Kai da kanka zaka ɗauko ka kawo kuma ka saka shi, kada kallon naka ne. Da an kwana biyu da ya kalli fayil ya dubi abubuwan da ke faruwa, sai ya gane cewa kai shirya tsakaninku da babu. Me ya kamata ka yi? Tsaya ka yi adalci, tsaya ka yi don Allah, sannan ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi abin da ya kamata. Ka bar kowa a zaɓo wanda ya kamata, mutane su zaɓi mutumin kirki. Kai baka da ɗan takara, ka ga yi da cikawa, duk wanda ya cika ce naka, kuma ka yi adalci. Wallahi wanda ya zo ya gane ka mishi adalci ya biyo bayan ka, sai ya maka adalci, sai ya tausaya maka. Amma in rufin asiri kake nema a wurin ɗan adam ba a wurin Allah ba, to ka shiga uku. Ba ku ga wani ba, wani Bahaushe sai ya je wani gari a cikin Najeriya ko a wajen Najeriya, sai ya ga ɗan garinsu wanda in ya zo garinsu ana ganin shi babban mutum, yana takama yana kaza, sai mahauci ne. Sana'ar fawa sana'a ce mai kyau, amma su ba su ɗauka nama da tsire yake yi ba. Da ya zo ya gace shi, na wani abin da kake yi kenan? Ya ce to kar ka faɗa wa kowa. Kenan sana'arsa baya so ma a sani. Ya nemi asiri, to rufin asiri daga wurin wa? Daga wurin ɗan adam. Da ya zo gari, kafin ka ce ko duk ya yaɗa gari, a sai wani mahauci ne, a sai wani mahauci. Kaga kenan fassarar shine in kana neman rufin asiri ka nema a wurin wa? Wurin Allah. In ya rufa maka asiri ba mai tona maka asiri. Saboda haka to shi ko sirrin rufin asiri daga Allah shine taimaki addinin Allah, yi adalci, yi tsoron Allah. Ai su Sardauna da kake kallo ba waliyai ba ne, su Tafawa Balewa ba waliyai ba ne, amma da suka kamanta adalci a dai irin shugabancin Najeriya yau baka isa ka kira su ka zage su. Amma a zamanin sun yi kurakurai irin nasu, sun yi komai, amma da Allah ya dubi alherin su ya fi yawa sai ya rufa musu asiri. Saboda haka ina fata wannan ya zama mana darasi, kowa ya nemi yin aiki saboda Allah, sai Allah ya taimake shi. Ga waɗansu bayan Allah sun taimako wa Allah, ya Allah muna roƙonka, duk wanda ya zuba wannan asusu wa marayu ko mai kankantan abin da ya bayar, Allah ka rufa mishi asiri.
Amin.
Allah ka sa mishi albarka, Allah ka tsare shi, Allah ka tsare iyalinsa. Ga sunan kamar haka. Masallacin Dobeli jiya an tara 76,545 a tsakanin talakawa. Alaramma ya ce ya cika sauran ya zama to 100,000 kenan. A 76 alaramma ya cika 23,445. Allah ya saka da alheri. Sai kuma aka samu Musa Adamu 500, Gaddafi Hamman 1,000, Nuru Bashir 2,000, Aliyu Adamu 500, Mr. No Name 1,000, Mr. No Name 1,000, ma'ana ba su kawo sunansu ba, amma Allah ya san su. Hayatu Muhammad 200, Zakariya Musa, to wannan 10,000 ne ko 10 kawai? Na ga 10 10 da kuma 002. Naira 10? To in ma naira 10 ya bayar, Allah saka da alheri. In 10,000 ne, Allah saka da alheri. Muhammad Jamilu 1,500, Habibu Mansur Kurfi, Kurfi jihar Katsina 5,000, Babayo Muhammad 1,000, Abdullahi Lawan 1,000, Sagiru Sule 1,000, Binta Yusuf 200, Zariyat Jafar 2,000, Usman Musa 1,000, No Name ba suna 5,000, Alaramma Muhammad Nasiru Salihu Gwandu shine aka karanta, kaga yana shari'a shiga 23,445, Hamza Ya'u Adamu 3,000, Suleiman Ishaq 1,000, Bawa Gana Muhammad 1,000, Abubakar Awal Muhammad 200, Salis Buri Yusuf 3,000, Aishatu Shaibu 1,000, Zainab Muhammad 1,000, Abdullahi Balalau 100, 100,000. Ah, to a sai sunan na shi ma ya shiga. Ɗawisun Adamawa miliyan 1 wanda jiya ya bayar. Saboda haka kenan an samu 1,248,775. Ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Ga kuma jiya ba mu karanta account number ba, shi yasa watakila bai shigo da yawa ba. To yau ga account number. Masu sauraro, ga account number. Zenith Bank, account 101 286 4800. Zan sake maimaitawa. Account 101 286 4800, da Hausa 101 286 4800.
Na'am.
Allah ya ba da ikon taimakawa.
Amin.
Wayanda ko suka zo da abin da suka zo da shi yanzu, suna iya sawa a cikin asusun marayu da ake zagawa da shi. Allah madaukakin sarki ya saka alkhairi.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya jagora. Duk wanda ya bayar ya ji sunansa, wanda ma ba a faɗi sunansa ba kuma ya bayar, Allah ya fi mu saninsa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
A bawa sakataren kwamiti. To Alaramma, ba mu gushe ba, muna suratul Muzammil, kuma muna farko farkon sura. Wannan sura tana karantar da mu Allah Maɗaukakin sarki idan zai turo saƙo, ɗan saƙon Allah yakan shirya shi kuma ya ba shi haƙuri na ɗaukan nauye-nauye, kuma yakan karantar da shi waɗansu ɗabi'o'i da zai shirya ɗaukan wannan nauyi na kai saƙo zuwa ga Allah. Kuma yana gwada mana, sura tana karantar da mu duk wanda ya kauce wa karantarwa na Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah ba zai bar shi ba tun a nan duniya, kuma in ya je lahira zai gamu da ainihin wato azaba ta narko. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya fara nuna wa manzon Allah matsayin sallah, don ya tashi ya sallah, ya zamanto ya koma mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Wannan yana karantar da mu duk wanda Allah ya bashi wani nauyi na jagoranci, na shugabanci, to ya tashi ya yawaita sallan dare.
Na'am.
In ya yawaita sallan dare, zai samu biyan buƙata.
Allahu akbar.
Allah zai kawo mishi sauƙi a shugabancinsa.
Na'am.
In kasuwa kake nema kasuwarka ta haɓaka ta yi kyau, yi sallan dare. In lafiya kake nema, yi sallan dare. Domin yawaita yin sallah, wato mutumin da yake yawaita yin sallah, sai kaga lafiyarsa ya kawo. Akwai wani dattijo cikin dattawanmu a nan jihar Adamawa, Alhaji Abubakar Gire, ban sani bai nan. Alhaji Abubakar Gire, dattijo, ina nan da rai.
Shine kusan sakataren gwamnati na jihar Adamawa na farko. A yanzu shekarunsa ya tasamma 100.
Na'am.
Duk wanda ya san Alhaji Abubakar Gire, wata ran na ziyarce shi a gida, na kai mishi ziyara don mu gaisa. Ya ce, "Ustaz," ya ce, "ba za ku gane amfanin sallah ba sai kun kawo irin shekarun
Allahu Akbar.
Ba za ku gane amfanin sallah ba sai kun kawo irin shekarun nan namu. Yayin da kake sallah, kake ruku'i, kake sujada, sai ka ji wani irin lafiya na karuwa maka, wani irin nishaɗi da bambancin dattijo musulmi da wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba ya sallah. Shi yasa Alqur'ani ma ya gwada mana, ko in an ce musu su yi sujada a yinin kiyama, ba za su yi sujada ba, saboda bayan bai saba sujada ba. Haka ne?
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
In an ce su yi sujada, ba za su yi sujada ba, saboda ba saba ba. Sai kenan kaga yin sallah yana ƙara lafiya, yana ƙara nishaɗi. Sannan har yanzu mai sallah yana ganawa da Ubangiji. Na sha karanta muku kisosi da yawa. Idan ka tsaya yin sallah, da ka ce Allahu Akbar a sallah, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce Allah subhanahu wata'ala yakan sanya fuskarsa da fuskar mai sallah. Ma'ana, mai sallah yana fuskantar fuska na Ubangiji mai daraja. Ba za ka ga Allah ba ne, saboda alkawarin da Allah ya yi, wani ido baya iya kallon Allah a duniya. Babu wani ido da ya isa ga Allah. Duk wanda ya ce ya ga Allah, ya yi ƙarya. Aisha ta ce wanda ya ce manzon Allah da ya je ganawa da Allah ya ga Allah, ya yi ƙarya. Manzon Allah ya ce, ya zan yi gan shi, haske ne. Annabi Musa alaihi salam ya ji daɗin magana da Allah. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi gani da Annabi Musa alaihi salam, sai Annabi Musa ya ji daɗin magana da Allah, sai ce, "Rabbi arini anzur ilayka, ya Allah, ina so in ganka, ido na ya ganka." Sai Allah ya ce mai?
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Qala lan tarani.
قال لن ترني ولكن انظر إلى الجبل.
Yaya?
فإن استقر مكانه فسوف تريني.
Falamma
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya je miƙaci ganawa da Allah, Allah ya yi magana da shi, ya ji daɗin maganan Allah, shi yasa ake ce mishi kallamu, ya yi magana da Allah.
Na'am.
Ya yi magana babu tafinta. Sai ce, ya Allah, ina son ganka. In ba ku manta ba a baya, saboda jin daɗin magana da Allah subhanahu wataala, lokacin da ya zo za a bashi annabta, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa, ya kai Musa, menene a hannunka? Qala hiya
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Allah ya ce, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya kai Musa, menene a hannunka? Sai ya ce me?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Ku ji tambaya ɗaya tak aka mishi, amma ya ba da ansa da yawa.
Na'am.
Malamai suna cewa duk wanda ya gana da wani mai kima, mai daraja, to sai ya ji daɗi fiye da tsammani. Dubi ganawa da Allah. To ba ma Allah subhanahu wataala ba, gana da wani babban mutum a garin gwamna shine mafi kololuwan girma a nan jiha, shugaban kasa shine kololuwan girma a ƙasa baki ɗaya. Ran da ka gana da shugaban ƙasa ko ka yi magana da shi, labari sai ya bi ko'ina. Kai ko cikin manya mutane, minista ne ko gwamna ne ko wani abu, in kana magana da shi, in ya je ya ga shugaban kasa, duk da girmansa da kuke kallo a nan, gwamnan Adamawa Ahmad Fintiri ko, ai shugaban kasa ya zo mishi, amma bayan kwana ɗaya ko biyu je ka same shi, duk labarinsa labarin shugaban kasa ne.
Allahu Akbar.
Saboda babban mutum mai daraja ya zo mishi, saboda kimarsa. To ba kai ba, yanzu gwamna Fintiri in ya zo nan, yana fita zai shiga mota, ce, a wane, a kana nan? Ce, ina nan ranka daɗe. To yaya kake? Lafiya. To ina ga za mu haɗu. To shikenan, yaushe za mu haɗu? Lokaci kaza. Sai tafi.
To in ba a sa ba, duk garin nan sai ka cika ba da labari, yau awa na 4 da gwamna muna tsaye muna gana, alhalin ko minti 4 ba a yi ba. Haka ne ko ba haka ba?
Sosai.
A ni yau ni ai gwamna na yi magana da shi awa 4 muna magana, awa 4, awa 4. Ko baka wara ma, jama'a za su ce gwamna da ya gawa ne ya kira shi, ya yi magana da shi, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ba ma wannan ba, malamanmu cikin malamai, saboda ƙaunarsu saboda Allah, in ka gamu da su kana Allah Allah ku gaisa ku yi hannu. Wannan Kabiru Gombe yana tafsiri a Sokoto. An tashi, wani ya ce sai ya gaisa da Malam Kabiru. Ɗan agaji suka hana, suka tare. Yana ce wallahi in ba ku bari na gaisa da shi ba zan mutu. Saboda ƙauna. Malam Kabiru sai ya ce don Allah ku bar shi. Sai ya zo, da ya zo sai kama rigar Malam Kabiru ce alhamdulillah. Sai Malam Kabiru ce ka shafa tsumma, ka kama tsumma. Amma shi ko me ya ji? Ya ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ƙauna yake. Shi yasa managing, kai managing masoya yana da wahala. Masoyanka yadda za ka yi managing, shi yasa kuɗi ba zai iya wadatar da masoya ba. Me zai wadatar da su? Fuskarka da maganarka mai kyau. Shi yasa Allah ya ce, Alƙur'ani ya gwada mana, wato wa qulu lin nasi husna. In za ku faɗi magana, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Ba ka iya wadata su da dukiya, amma kana iya wadata su da kalma. Akwai kalmar da za ka yi sai ka ji duk ƙasar nan kowa na ƙaunar ka, yana maka fatan alkhairi. Akwai kalmar da za ka yi kuma duk inda kai ana Allah wadarai, kai na ji wani magana, Allah ya sauke, Allah ya kaza. Kalma ɗaya ya sa a ƙika, kalma ɗaya kuma ya sa a ƙaunace ka. Saboda haka magana dole ka san irin magana da kake. To magana da Allah madaukakin sarki ya yi da Annabi Musa alaihi salam, me Allah ya tambaye shi? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Ya Musa, menene ke hannunka? Qala hiya asaya. Sai ce ya Allah, sanda ta ce. Ya ba da ansa ko bai bayar ba? Amma bai tsaya ba, sai ya ce
أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي.
Saboda haka ya Allah, bayan sandan nan ma sanda ta ce, atawakkau alaiha, da ita nake dogaro, wa ahushu biha ala ganami, da ita ma nake kiwon dabbobi na. Kai waliya fiha ma'aribu ukhra.
ولي فيها مآرب أخرى.
Ya Allah, ina da wata ma, amma tana da wani amfani mana daban ban da wannan take. An tambaye shi? A tambaye shi ba. Amma saboda me? Jin daɗi da girma na ganawa da Allah madaukakin sarki. To saboda haka almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Imamu Malik in ya tashi zai yi sallah, Imamu Malik sai ya yi rawani, sai ya yi alwala, sai ya yi aswaki, sai ya fesa turare, sai ya kimtsa. Sai almajirai su ce ya kai Imamu Malik, kamar wanda zai je gana da shugaban ƙasa? Sai ce zan gana da ubangijin shugaban ƙasa, ubangijin Imamu Malik. Zai yi karatun Qur'ani kuma zai yi sallah. Yanzu da Allah dube yadda muke a masallacin nan. Kana fitowa sai aka ce mai martaba Lamido Adamawa yana son ganin ka. Mai martaba Lamido Adamawa yana son ganin ka. Sarki kenan. Na farko kafin ka tafi sai ka dubi jikinka ko? Yanzu haka zan je wa Lamido, kaina ba hula, ban shirya ba. Kenan zaka je wurin sarki kana buƙatar ka shirya. Amma da zaka zo masallaci ba, wa zaka zo ka gana da shi? Ubangijin Lamido.
Sosai.
Amma kuma sai ka zo haka, wataƙila ko wanka baka yi ba, wataƙila baka yi shiri ba, wataƙila in an ce ka je ka gana da wani ba haka zaka je ba. Wannan yana karantar da mu in zaka zo masallaci wurin ibada, ya kamata ka kimtsa, ka zamanto cikin shiri, ka yi fitowa mai kyau domin zaka ganawa da Ubangiji. Shi ne ya ce hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah madaukakin sarki ya nuna mai sallah yana ganawa da Allah. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce in ka ce Allahu akbar, sai ce Allah sai ce wa mala'iku ku cire satara, ku cire shamaki da ke tsakanin da bawa. Yanzu ga gani ga bawa nan, ji Allah. Bafulatani ya je ɗakin Ka'aba, ya kalli ɗakin Ka'aba ya ce jomirawo hande kan dami dama dami dama.
Ya Jomirawo, ya Allah, yau kan gani ga ka, ka bani kawai. A gida ma ka bani, balantana na zo har ɗakin ka, ya Allah ka bani. Kuma sai ya samu biyan bukatarsa. Na sha karanta muku wani kisan sarki mai neman uban ƙasa a ƙasar Kebbi, ƙasar Sumala.
Na'am.
Yana maka sai aka ce sarkin garin su ya rasu, shi ko zai gadon sarauta. Sai ya koma ya ringa dawafi, yayi dawafi, yayi bakwai so bakwai, yayi bakwai so bakwai. Sai ya tsaya ya kalli Ka'aba ya gaji. Ya ce, Allah ka bani wannan sarauta, ni ku huta, kai ma ka huta. Wai ya huta shi ma ya huta. Na yi dawafin nan, na yi dawafi, ya Allah, sarautar nan ba komai ba ne a wurinka, ka bani kawai ka huta, ni ma huta. Ko san wani abin mamaki, kafin ya koma garin su an naɗa shi an ba shi sarauta. An yi ana wasu bai je ya roƙi kowa ba. Dawafi yake yayi yayi yana, ya Allah, sarautar nan nake so, Allah ka bani sarautar, sarautar nan ba komai ba ne a wurinka. Kai tsaya, sai tsaya bai ce, ya Allah ka bani ma ka huta, ni ma huta, na gaji. Eh, to Allah ya kalli cewa zuciyarsa ba wanda yake roƙo sai wa. To idan ka tsaya a sallah, Ibn al-Qayyim ya ce komai za a cire yanzu tsakaninka ne da Allah, ba kowa gabanka, sai ka tattara zuciyarka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ka san kana tsaye gaban shi, kar ka tuna komai na duniya. Shi yasa mai Ahlari ma ya ce ma idza qumta ila salat fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati. In ka tashi yin sallah, ka kakkaɗe zuciyarka daga duniya da abin da ke cikinta, ka shagaltu da ganawa da Allah. Saboda haka almusalli yunaji rabbahu, bai sallah ganawa yake da Ubangiji. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ta karanta Fatiha kenan. Sai manzon Allah ya ce Allah ya raba sallah kashi biyu tsakaninsa da bawa, kashi biyu, ma'ana karatun Fatiha an raba kashi biyu, rabi na Allah, rabi na kai. Da ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya gode mini. Kenan kana karatun Fatiha kana magana da Allah, yana mai maka nasa zuciyarka ta koma wuri. Bayan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai me?
الرحمن الرحيم.
Sai ka ce arrahmanir rahim, Allah kai ne mai rahama kuma mai jin kai. Daga nan sai Allah ce athna alayya abdi, bawana yayi yabo gare ni. Kenan kayi magana da Allah kuma Allah ya baka amsa. Sai ka ce me kuma, alarama?
مالك يوم الدين.
Nan ne muka rabu da yan Kala Kato jiya ko? Maliki yawmiddin da maliki yawmiddin, kira'an Warsh da kuma kira'an Hafs, su wanne suke yi? Wanda suka yi su gaya mana ina suka samu, ya aka samu wannan kira'a. Suna da amsa?
Babu.
Ba su da amsa. Mu mun yadda duk wannan ayoyi ne na Alkur'ani da aka ruwaito su gaba ɗaya daga manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka ce Allah kai ne mamallakin ranar tashin kiyama, ko mai mulki a ranar tashin kiyama. Kenan da ka faɗi wannan, sai Allah ya baka amsa ya ce majjadani abdi, bawana ya jinjina mini, ya girmama ni. Sai mai Allah yake?
إياك نعبد وإياك نستعين.
Sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako. Da ka faɗi wannan, sai Allah ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala.
Na'am.
Wannan shine ke tsakanin da bawa, ya bauta mini ko ya nemi taimako na. To ya kai bawan Allah, roƙi duk abin da kake so. Kenan daga alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk na Allah.
Na'am.
Yanzu Allah ya ce to ka bauta mishi shi kadai, to yanzu ya yadda ka roƙi abin da kake so. Wallahi wani an bar shi naira zai roƙa, wani an bar shi duniya zai roƙa. Duniyar nan bata kai fiffiken sauro a wurin Allah ba. Amma sai Allah ya sa ma abin da zaka roƙan don ya baka. Allah rama, mai za mu roƙa?
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu tafarkin ka madaidaiciya. Kenan kai kaɗai kake sallah ma baka ce ihdini siratal mustaqim, Allah shirye da ni ba, sai ka shirga da kowane musulmi. Ya Allah ka shiryar da musulmi akan hanyar ka madaidaiciya. Sai ya
صراط الذين أنعمت عليهم.
Har yanzu kana gaya wa Allah hanyar da kake so, ta farkin waɗanda kai ni'imarka a gare su, annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai, mutanen kirki. Ya Allah, hanyar su nake so ka aza. Sai ka gaya wa Allah hanyar da baka so.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ka ce ya Allah, ga hanyar da bana so, hanyar waɗanda kai fushi da su, hanyar Yahudawa, su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi fushi da su, ga su da ilimi amma ba sa aiki da ilimin, ba Yahudi. Sai ka ce ya Allah, ba hanyar Nasara ba, kar ka shigar da ni hanyar Kiristoci, hanyar waɗanda suke bautan Allah bisa jahilci. Yana ɗauke da littafin Allah amma bai san me yake ciki ba, yana bautan Allah bisa jahilci. Kenan ba hanyar Yahudu ba, ba hanyar Nasara ba. Daga nan sai ka ce amin, ma'ana istajib du'a ana ya Ya Allah, ka ansa mana wannan addu'o'i namu.
نعم.
A sai kenan kaga mai sallah yana ainihin wato neman taimako ne daga Allah subhanahu wataala, Allah Maɗaukakin sarki ya shirye da shi, yana kuma ainihin wato tsayuwa don ganawa da Allah subhanahu wataala. Saboda haka kenan sallah na dare yana cikin lokuta na nutsuwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da manzon Allah, tsira da amincin Allah saboda gare shi, don ya tashi cikin dare ya sallah. Mai mulki, tashi kai sallah, ka nemi taimakon Allah a wurin wannan mulki naka.
نعم.
Allah ya baka, kar ka dogara da cewa ka sa waɗansu, yi wa kanka addu'a. Shi yasa wani ba zai tsaya ya karanta maka Alkur'ani ba, kai za ka karanta. Duk mai karatun Qur'anin ya ce na ma sauka 11, sauka 11 nan tashi ce, sai da ya saukin ya sauka yana addu'a sai ya maka addu'a. Kai ma ana son ka yi karatun Alkur'anin da kanka, sai Allah madaukakin sarki ya ansa maka. Kowa ya koyi yadda ake karatun Alkur'ani, tashi cikin dare ka yi addu'a. To don Allah ya nuna yadda zai shirya da manzon Allah don ɗaukar nauyi na wahayi, sai ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Nisfahu aw inqus Na'am. Na'am.
نصفه أو انقص منه قليلا.
Sai ce me?
أو زد عليه. ورتل القرآن ترتيلا.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya yi magana da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓa, ka shiga cikin tufafinka, ka shiga cikin mayafinka, ka kwanta.
قم الليل.
Qumil layla illa qalila, tashi kai sallan dare sai dai dan kaɗan. Kenan ka raya dare, cikin dare kai ta sallah, kana neman ganawa da ainihin wato Allah subhanahu wataala, sai dan lokaci kankani da zaka yi bacci. Saboda haka tashi ka tsaya ka yi ainihin wato sallah. Qum nisfal layl, rabin dare tashi, aw inqus minan nisfi qalilan, ko ƙasa da rabin ka rage kaɗan, fa tusalli na wa sulusil layl, ka yi sallah kamar ainihin wato sulusin dare. Allah ya gaya wa manzon Allah, tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Awazin alayhi, ko ka ƙara akan haka, ka kai tutar na dare. Bayan nan warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani karantawa, ma'ana daki daki. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yana karatun alqur'ani daki daki. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u bis sura, yakan karanta ainihin wato sura, fa yurattiluha hatta takuna atwala min atwala minha, har manzon Allah ya karanta mafi tsawo da mafi tsawon ta, ya tsaya yana karanta ta a hankali, daki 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 daki. Kamar hadisin Qatada ya ce sa'altu Anas bin Malik an qira'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Anas dan Malik yaya karatun manzon Allah na Qur'ani yake. Fakala ya ce kana yamuddu maddan, manzon Allah ya kasance yana ainihin wato kasanta madda madda, ma'ana yana ja Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kidan manzon Allah na karatun daki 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 daki, kamar yadda muka ji Alaramma ke karanta mana. Alaramma Allah subhanahu wataala ya bashi alqur'ani mai girma. Bayan nan kira'o'i na alqur'ani daki daki, Allah ya sanar da shi. Riwayoyi daban-daban Allah ya sanar da shi. Saboda haka kenan mu dage mu karanci Alƙur'ani mai girma. In mun karanci Alƙur'ani mai girma, sai mu ci nasara a rayuwarmu. Abdullahi dan Amr radiyallahu anhuma ya ce, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kala ya ce, yuqalu li sahibil Qur'an, za a ce wa mahaddacin Alqur'ani, ainin Alqur'ani, ainin alqiyama, za a ce wa makarancin Alqur'ani: iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya. Za a ce karanta Alqur'ani, ka karanta shi daki daki, kana karatun kamar yadda kake karatunsa a duniya. Fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'u biha. Saboda ka masaukinka zai kasance aya na ƙarshe da ka karanta, to nan ne masaukinka a gidan aljanna. Gwargwadon yadda kake karatun Qur'ani, gwargwadon yadda ake ƙara maka darajarka, yadda ƙarfin haddanka yake, yadda surorin da ka haddace, haka za a ƙara maka daraja. Ba ma nan ba, iyayenka da suka tsaya suka sanya ka kai haddan Alƙur'ani mai girma, to su ma Allah maɗaukakin sarki zai sa a girmama su gaban Allah ran tashin kiyama. A ce ga iyayen wanda ɗansu ya yi haddan Ƙur'ani, a yi musu naɗi gaban Allah, a girmama su saboda sun ba wa ɗansu daman haddan Alƙur'ani. Kai ko mahaddacin Ƙur'ani, a ce to karanta, ana raka ka har zuwa gidan aljanna. Wasu malamai suka ce sai ka je zaka shiga aljanna, sai a ce ka dawo ka ceci waɗansu daga cikin ‘yan uwanka wanda an musu hukunci sun yi wa Allah laifi, za su gidan wuta, amma saboda ka yi haddan Alƙur'ani sai a baka cetonsu. Wasu malamai sun ce har mutum 10 za ka ceta, wasu sun ce fiye da haka. Kenan babu abin da ya kai Alƙur'ani. Mu sa ‘ya'yanmu su yi ta karatun Alƙur'ani mai girma. Ku duba ku gani, da wuya a ce ga mahaddacin Alƙur'ani amma kuma ya zamanto ya lalace, ya zamanto fasiki, ya zamanto mai saba wa Allah, ya zamanto ɗan ta'adda, da wuya. Kenan yawaita haddan Alƙur'ani yana sa al'umma su ƙara ƙaruwa da mutanen kirki a cikinsu. Shi yasa muka buɗe wato wurare na haddan Alƙur'ani. Mun samu wani tsari na tafizul Qur'an da ‘ya'yanmu suke haddan Alƙur'ani. Mun buɗe center kusan guda tara a Najeriya. Wannan tsarin a shekara ɗaya mutum zai haddan Alƙur'ani. Idan ka zo aka jarraba ka, za ka iya haddace shafi 2 na Alƙur'ani a rana, ya nuna za ka iya haddan Alƙur'ani a cikin shekara guda. Amma da sharaɗi, ba za ka haɗa shi da aikin komai da karatun komai ba a wannan lokaci. Shi yasa yaron da ya gama primary school sai mu sa a ɗauko shi, mu ce yanzu ba zai tafi secondary school ba, ya yi shekara ɗaya. A shekara ɗayan nan, in dai zai iya haddace shafi 2 na Alƙur'ani a duk rana, to zai haddan Ƙur'ani. Bayan ya gama haddan, sunan shi mahaddaci, amma bai zamanto gangaren ba, sai ya kama karatun Ƙur'anin yana ta bi, yana ta bi. In ka haddace Ƙur'ani ba ka yin sa, sai ya gudu ya barka. Saboda haka sai kenan akwai gangaren kafi gwani ko? Shi ma gwani yana tsoronsa don gangaren ne shi. To don haka sai wannan center mun buɗe ma ɗaya a nan Yola, can kusa da gidana a Jimeta. Muna ƙoƙarin buɗewa wani a Yola town, Allah ya. Mun buɗe a Taraba, a mahaifana Lau. Mun buɗe a Jalingo. Mun buɗe a gidana a Kaduna. Mun buɗe a Jigawa center kusan guda uku ko huɗu. Sentocin suna nan kusan guda tara. Za ku yi mamaki, a cikin shekaru 3 ko 4 da aka fara wannan program, yanzu muna da mahaddata Alkur'ani sama da mutum 2,000 da wani abu wanda aka yaye su a wannan center. Yanzu haka masallacinmu na Dansawo, in muna sallan tarawi, ga alaramma shi ke farawa ya wuce. Bayan ya wuce ya yi mana kamar kawai guda shida, waɗanda suke ƙarasa wannan karatun a yi sallan nan tare da su raka'a huɗu su mana hadda wuturi, su ne ɗaliban nan da muka yaye a makarantar mu nan da Na'ibi. Kaga an ci nasara. In ka tafi can Lau, za ka samu duk garin masallatan da yaran suke Jan tarawi yaran da suka karatu a wannan makarantar. In ka shiga Jalingo haka, akwai alkhairi da kai wannan?
Babu.
Saboda haka sai kenan muna son alkhairin ya yaɗu, ya yaɗu zuwa ko ina a hankali. Kowace jiha sai mun buɗe wannan center in Allah ya yarda. Saboda haka karatun Alkur'ani babu abin da ya kai shi alkhairi. Ka duba ka gani, hatta mai karatun ko da zai zamanto ya yi wani abu na zaluntan kansa, an samu gazawa a wurinsa, amma sai da Allah ya haɗa da mai zaluntan kansa da wanda yake ƙoƙari da wanda yake takaitawa, sai Allah
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Yaya?
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Ya yake?
ذلك هو الفضل الكبير.
Me zai faru da su?
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Sannan yaya za a yi da su?
ولباسهم فيها حرير.
A sai kenan kaga wannan Alkur'ani da ka gani ba kowa yake karanta shi ba sai zaɓin Allah, sai wanda Allah ya zaba. Allah ya ce sai muka gadar da wannan littafi na Alkur'ani, muka zaɓi waɗansu bayan Allah suna karanta shi, suna haddace shi, zaɓaɓɓu ne cikin bayi. Amma cikin su fa minhum zalimun li nafsi, akwai mai zaluntan kansa, yana yin abin da ba daidai ba, zai bar ma Alƙur'anin har ya zamanto ya yi rauni da ke karantawa, ya kama sungulloli na duniya da waɗansu abubuwa, ko yana wani laifi. Akwai kuma wa minhum muqtasid, akwai wanda yake tsakaituwa, shi bai zamanto mai zaluntan kansa ba, shi bai zamanto mai tsere tsere ba, yana tsaka tsakiya. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai wanda a tsaye yake, haddan na tsaye, komai yana kiyayewa. Sai Allah ya ce dukkaninsu da wancan da wannan gaba ɗaya jannatu adn.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Allah ce Duk gaba ɗaya an ba su aljanna. Me ake nema dama? To duk an ba su aljanna, duk an ba su aljanna. Saboda haka Qur'ani babu wani abin da yake haɗa kan al'umma ya mai da su guda, ya kashe duk rikici da damuwa kamar Alƙur'ani. Yanzu duk rikici da muke da yan bidiya, mu ce ga abin da Allah ya ce, mu ce mu ne ba mu yarda da bin wani jikan annabi ba, annabi aka turo, mu mun yarda da annabin shi kadai. Jikan annabi da dama ya shiga ofishin annabi ya yi sani ya kawo doka, mun yarda jikan annabi ne, amma ba shi aka aiko mana ba. Haka ne ko ba haka ba? To idan ce sun ce sun riƙe jikan annabi, suna da wani littafi, suna da kaza, me zai warware rikicin tsakaninmu? Alqur'ani. Sai Alqur'ani ya ce in an yi rikici na za a koma da
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول.
Yaya?
إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ذلك خير وأحسن تاويلا.
Allah ya ce in kun samu rikici, kace nace, ni ga inda nace, kai ga inda kace, to mu koma wa Alqur'ani ya warware mana rikici.
والرسول.
Mu koma wa Alqur'ani kenan. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kuma yarwa Allah, ina za a duba kenan? Alqur'ani. War rasul, ina za a duba? Hadisan manzon Allah, sai a warware.
إن كنتم.
Shi yasa wannan dan kala kato da ya ce yayi wa mutane ritaya, sai aka samu wani ya fito ce ya gane su waye aka wa ritaya. Ba dai wani Ahlus sunna da dan kala kato zai iya ɗauka, amma yan bidiya da ba sa gane abubuwa an ta diba su, an ta diba su. Ko akwai wani Ahlus sunna da zai bi dan kala kato? Babu, ya riga ya gane. To su din ma ko cikin ainihin wato yan bidiya da cikin sufaye akwai waɗanda su ma yanzu sun gane cewa kai, ba mu yadda a mana ritaya ba. Mu ma za mu tashi mu ga cewa mun kada littafin Allah. To da mu da su ai mun yadda da Alqur'ani. To ba za mu yadda wani ya zo ya ce mana Alqur'anin nan shi kadai za a yi aiki da shi ba banda hadisi. Idan ka ce Alqur'ani kawai za a yi aiki da shi banda hadisi, to Qur'ani ma ba zai fasaru ba, domin wasu hukuncin ba za ka gane ba.
Dole sai ka koma wa sunna. Hatta sabon manzon Allah a zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, waɗansu ayoyi da suka sauko ya rikita su. Alqur'ani ya nuna mana sabon manzon Allah sun shiga damuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da wani aya, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Yaya? Allah ya ce alladhina amanu, wanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, su irin wannan suna da aminci. Sai sahabbai suka ce, to ya Rasulullah, waye a cikin mu yanzu baya iya yin zalunci, baya yin wani abu? Sun ɗauka zalunci ne na gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya ce, ai ba shi ake nufi ba. Ku gane, Qur'anin ya sake warware wannan matsala. Ga Annabi Luqman ko wani bawan Allah Luqman da yana wa ɗansa wasiya da nasiya, sai ce:
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Sai ce mishi me? Sai manzo Allah ya fassara wa sahabbai, ya ce wancan zaluncin da Allah yake ce masu imani ba su hada imaninsu da zalunci ba, ga fassarar sana a maganar Annabi Luqman ko bawan Allah Luqman. Yayin da ya ajiye ɗansa yana ce, ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, la tushrik billah, kada kai shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. Shirka zalunci ne babba mai girma. A sai allazina amanu wa lam yalbisu
إيمانهم بظلم.
Imanahum bi zulmin, waɗanda ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, su ne wannan Allah yake magana, ma'ana shirka. Wancan zalunci shirka ba ƙaramin laifi ba, kowa zai iya laifi. Saboda haka Alƙur'ani shine in mun samu damuwa zai warware mana damuwar mu, mu da ku mun yi imani da Qur'ani. In ba mu samu ba, sai mu dawo da shi sunna, sai ya warware mana. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana so mu girmama littafinsa. Shi kansa Allah ya girmama littafin, ya ainihin wato girmama Alƙur'ani mai girma, kuma yana so mu girmama domin babu wani magana da ya kai Alƙur'ani. Alƙur'ani na da girma, shi yasa manzon Allah ya bambance wahayi na Alƙur'ani da na hadisi. Wahayin Qur'ani shi yake karantawa a sallah, ake ainihin wato yin ibada, a jagoranci sallah da shi. Amma wahayi na hadisi ba a yin sallah da shi, amma wahayi ne, don manzon Allah baya magana bisa son zuciya, sai abin da Allah ya gaya mishi. Don haka shi yasa Qur'ani Allah ya ce walillahi al-mathalul a'la wa huwa
ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki in ya buga misali, babu wani misalin da ya kai na Allah subhanahu wataala. Annabi Nuhu ya gaya wa mutanensa don su gane maganan Allah na da girma, ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Yace me yasa me ku ba ku samu nutsuwa dangane da Allah subhanahu wataala? Har yanzu Allah madaukakin sarki ya gwada mana mutane ba su girmama Allah, ma qadarullah haqqa qadrihi.
وما قدروا الله حق قدره.
Wal ardu jami'an.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Yaya?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Duk wannan ayoyi suna nuna girmama Allah, ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Girmama Allah na ɗaya daga cikin girmama littafin Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ya girmama littafin sa shi da kansa, shi yasa Qur'ani ya nuna mana sad wal Qur'ani dhikr.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Na'am. Har yanzu Allah ya ce qaf wal Qur'ani.
قاف والقرآن المجيد.
Duk wannan girmama littafin Allah ne. Qur'ani ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Wa innahu
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Sannan
إنه لقرآن كريم.
Ya yake?
في كتاب مكنون.
Ne Allah ya sake faɗa?
لا يمسه إلا المطهرون.
Saboda me?
تنزيل من رب العالمين.
Allah ya ce innal ladina kafaru bizikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Ya yake?
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Sannan?
تنزيل من حكيم حميد.
Har yanzu Allah ya gaya mana idan ana karatun Qur'ani mu girmama, wa iza quri'a al-Qur'an.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Ya gaya wa kafirai da suke sauraron Qur'ani ba sa imani, fa ma lahum la yu'minun.
فما لهم لا يؤمنون.
Wa iza quri'a alaihim al-Qur'an.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Sai Allah ya yaba wa waɗansu Ahlul kitabi wanda in sun ji littafin Allah su akwai abin da suke yi.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Me suke cewa?
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Har yanzu Alqur'ani ya nuna mana yadda Alqur'ani yake. Allahu nazzala ahsanal hadith.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Yaya?
تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Yaya? Wannan duk ayoyi ne da suke maganar girmama Alqur'ani mai girma. Manzon Allah da kansa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana girmama Alqur'ani, kuma daga cikin girmama Alqur'ani akwai karanta shi. Saboda haka kana Nabi sallallahu alaihi wasallam aksaran nasi ta'ziman wa ijlalan li kalamillah. Manzon Allah ya fi kowa girmama littafin Allah. Har Allah ya ce a cikin Alqur'ani, don mu gane yadda manzon Allah ke girmama Alqur'ani, ya ce innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati.
قل إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء.
Sai ya ce me?
وأمرت أن أكون من المسلمين.
To ka zo kan aya.
وأن أتلو القرآن.
Kaga kenan manzon Allah wurin girmama Alqur'ani yana karanta Alqur'ani. Dole mu riƙa karanta Alqur'ani. Bayan nan Allah ya ba manzon Allah haƙuri, ya ce wasbir nafsaka.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Yaya?
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه.
Ya lamari yake?
وكان أمره فرطا.
Saboda haka manzon Allah ya girmama littafin Alqur'ani mai girma. Allah ma ya gwada mishi irin abin da ya kamata ya yi ga masu karatun Alqur'ani don zama tare da su talakawa. Yana ɗaya daga cikin girmama Alqur'ani, manzon Allah yana cewa law kana alqur'anu fi ihabin ma akalathu an-nar. Da za a ɗauki Alqur'ani a sanya shi a cikin wato wani fata a ajiye shi, da wuya wuta ya iya cinsa. Saboda haka za ga Allah ya tsare shi, littafi ne na Allah. Allah madaukakin sarki ya tsare. Haka nan makaranta Alqur'ani, wa min ta'zimi sallallahu alaihi lil Qur'an, yana ɗaya daga cikin girmamawa da manzo Allah yake wa Alqur'ani. Kana yu'azzimu ahli alqur'an, manzo Allah na girmama ma'abuta Alqur'ani, wa yuqaddimuhum fi salat. In za a yi sallah ma sai manzo Allah ya ce makaranta Qur'ani ku wuce. Fa yaqulu, manzo Allah yana cewa ya Ummul qauma aqra'uhum likitabillah, wanda zai zama limamin ku ya zama wanda ya fi ku iya karatun Alqur'ani. Rawahu Muslim. Wa yuqaddimuhum fil qabr inda ishrakihim ma'a ghairihim. Inda ma makaranta Qur'ani za su mutu ya zamanto tare da waɗansu ɗaiɗaikun mutane, to in an zo za a binne su, sai manzo Allah ya ce ku zaɓo gawan makaranta Alqur'ani ku sanya shi kusa da ni. In an musu sallah, in za a sa kabari, sai manzo Allah ya ce su za a fara sanyawa suna fuskantar alƙibla, saboda ainihin wato girmama su. Sannan manzo Allah wa kana yaqulu, yana cewa inna min ijlalillahi Ikrama shaybatul muslim. Yana ɗaya daga cikin girmama Allah, duk mutumin da ya fidda farin gashi ya yi furfura a musulunci, ku girmama shi. In kun girmama shi, kun girmama Allah. Wa hamilul Qur'an, ma'abucin Qur'ani, wanda ya hada Qur'ani, ghairar gari fihi wal jafi anhu, wanda yake baya ainihin wato sassauci, baya tsanani, kuma bai zamanto ya kaskantar da Alqur'ani ba, bai wuce gona da iri ba, ya tsaya yana bin Alqur'ani, yana karatun sa yadda ya kamata, ku girmama shi. In kun girmama shi, kun girmama Allah subhanahu wataala. Wa ikrami zis sultan al muqsit, haka nan shugaba mai adalci, shi ma ku girmama shi. In kun yi wannan, kun girmama Allah subhanahu wataala.
Kenan Alqur'ani ya gwada mana manzon Allah ya girmama littafin Allah, ya girmama ma'abota Alqur'ani. Kai, annabawa magabata su ma sai da Allah ya gwada mana suna girmama duk wanda ke ɗauke da littafin Allah. Qur'ani ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu bihi.
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Innal ladhina
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Sai me kuma har yanzu?
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Kaga wurin sujjada kenan. Saboda haka wannan aya shi ma yana nuna irin yadda magabata wannan al'umma suke girmama masu littafin Allah, masana Allah. Qur'ani har yanzu ya ce ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adam.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Yaya? Yaya?
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Saboda haka ku duba yadda Allah madaukakin sarki ya gwada mana magabata duk lokacin da aka karanta Alqur'ani ga yadda suke. Don haka sai kenan girmama Alqur'ani yana da ainihin wato girma. Alqur'ani na da girma a idon dukkan musulmi. Shi yasa ma ba a tasgirin littafin Alqur'ani a ce dan Qur'ani ko masallaci ce dan masallaci. Duk wani abu mai girma da aka jingina shi da Allah, to ana girmama shi saboda girman wanda aka jingina shi zuwa gare shi. Saboda haka littafin Alqur'ani littafi ne mai girma. Masallatai abubuwa ne, wurare ne na Allah, don wa annal masajida lillahi fala tad'u
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Don haka wajibi ne mu girmama ainihin wato masallatan mu, mu girmama ainihin wato wurin ibada. In mun yi haka, Allah madaukakin sarki zai sanya albarka cikin abubuwa da muke gabatarwa. Don haka ina fata Allah ya sanya albarka.
Amin.
Allah shi mana jagora.
Amin.
Nan ya kamata mu tsaya. Kuma na ga shugaban kwamitin marayu ya matso, ya ce yau na to yau ga abin da aka samu. Masallaci Dobe nan kenan, an samu 58,770. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Duk da yana baya baya, dama in azumi ya so nisa ma akwai gajiya ko yawa, musamman an shiga 10 na farko, sai a shiga 10 na wuya, sai a shiga kuma 10 na ƙarshe. Kaga farko an samu 100,000 da an koma 80,000 da yau Allah rama ka bari ne zan cika. Saboda haka 58,000 an mai da shi ya zama 100,000 har yanzu a masallaci.
Allahu akbar.
Saboda haka abin da zan ce wa shugaban kwamitin masallaci, mai kwamitin marayu, an riga dama daga mun ɗauko wani salo na neman taimako daga bayin Allah. Ban sani ba, tun da ka ce yau da aka yi declaring a matsayin ranar da za a buɗe official, domin karɓa a haka. Don haka a madadin kaina da jama'anmu na masallaci da sauran al'umma da suke sauraren mu, mun yi declaring buɗe wannan asusu, an soma kenan.
Masha Allah.
Saboda haka ban sani ba nawa na bayar bara, miliyan 4?
Buhun shinkafa 50, Taliya 200,
To. To ina ganin bara na bada miliyan 4 da miliyan 2, miliyan 4. To mun sa yanzu bana mun bada miliyan 5. In Allah da za mu kawo shi da taimakon Allah subhanahu wataala, don mu ƙara ƙarfafa hukumar mu wurin wannan ayyuka na alkhairi. Kuma buhun shinkafa nawa? To bana za mu ba da buhu 100 insha Allah. Ƙara sai mai kuma?
Ba da gero 50, taliya buhu a katon 100, makaroni katon 100.
Za mu duba mu ga me ya zo mana daga cikin ajiyarmu da muke da shi, abin da ya kai sai mu ɗauka mu bara a madadin insha Allah. Duk abin da ya kama za a yi don ƙara ƙarfafa wannan kwamitin insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya sanya albarka, Allah shi jagora.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka cikin abin da na a to Dr.
Amin.
Muhammad Nasir Abdulrahman wanda ke tafsiri a masallacin can Sa'o, shi ma ya zo. Muna fatan Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah shi jagora. Zaka har yanzu wannan ƙofa na sadaka, kar ku ce an daina. Ja to shugaba ya ba da kaza, a'a, abin da na bayar bai isa ba, yanzu ne ma za a karɓa. Ni ma in Allah ya bani ikon ƙara, zan ƙara. Duk wani hanya da ya zo min don ƙarfafa. Sannan sauran mutanen mu waɗanda duk nake magana da su, in Allah da za ku sha mamaki. Da za a ta kawo taimakon ta inda ba a tsammani. Ba wannan kawai ba, duk wanda za mu yi magana da shi ya kawo gudunmawa in an bayar.
30,000. Wai ba da.
Honorable Commissioner yana nan.
Honorable 30,000. 100,000.
Honorable Ah, to honorable ya ba da ₦100,000.
Kai gabar? Allah.
Allah ya saka da kai.
Amin ya.
Saboda haka tsohon kwamishina ne, tsohon chairman ne, kuma ba za mu ce tsohon ɗanmu ba, shi ɗaɗa ne koyaushe.
Allah.
Saboda haka shi dama tsohon memba ne, tare da gwamna suka yi memba tare lokaci guda. Saboda haka mun san irin gwagwarmaya da mahaifinsa ya yi har ya mutu, shine shugaban Izala na Mubi North. Saboda haka Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Saboda haka muna godiya, wannan Allah ya sanya albarka. Honorable Commissioner, muna jiran saƙonka, ka saba bayarwa. Saboda haka ko ka ɓoye, Allah ya bai ɓoye ka ba, ya bayyana mana. Allah ya bayyana mana commissioner kuma Marafan Adamawa. Saboda haka Marafa mai zamu gaya wa mutane? Miliyan 2? To Marafa ya bada naira miliyan 2. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara jagora. Marafa, a ga mai girma gwamna muna jiran nashi. Na san zaka zo da saƙon gwamna. Saboda haka muna fatan Allah ya saka alkhairi. Chairman, ka je Marafa miliyan 2. Saboda haka Allah ya rubuta, Allah ya sa albarka. A honorable commissioner Alhaji Yayaji kenan ya ba da naira miliyan 2. Allah ya saka alkhairi, Allah shi jagora. Na gaya muku taimakon zai ta zuwa.
Insha Allah.
Muna fatan bana ya zamanto an yi wani abu na asusu na musamman wanda har ma za a kula da karatun su, wato marayu da sauran waɗansu abubuwa nasu. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allah.